Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa limamai da masu wa'azi a cikin garin Jos sun yi kira ga al'ummar musulmi kan su riƙa taimakekeniya a tsakaninsu. Har wa yau za ku ji cewa jam'iyyar APC ta buƙaci 'yan Najeriya su ƙara kyautata wa gwamnatin Tinubu zato. Sannan za ku ji cewa ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta bayyana nadama kan zaɓen shugaban ƙasa mai ci, wato Bola Ahmed Tinubu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa ana ci gaba da aikin ceto a tashar lantarki da ke kusa da Bologna ta ƙasar Italiya. Sannan a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Tottenham ta shirya kan ɗauko ɗan wasan Bilbao William a kan kuɗi fam miliyan 42.8. To kanin labaran namu kenan, yanzu cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Rabiu Abdullahi. Bayan kammala azumin watan Ramadana da al'ummar musulmai suka yi a faɗin duniya, wanda a wasu wuraren aka yi kwanaki 30 ana azumi, a ranar Laraba, wato 1 ga watan Shawwal, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Afrilun shekara ta 2024, al'ummar jihar Plateau sun gabatar da sallar Idi lafiya. Al'ummar ta jihar Plateau dai sun bi sahun takwarorinsu na sauran jihohin Najeriya da masu hawa sallah a ranar ta Laraba da ke wasu ƙasashen duniya a wajen gudanar da ibadar. A cikin mafiya hudubobin da aka gudanar a masallatan Idi da ke nan cikin garin Jos, limamai da masu wa'azi sun jaddada muhimmancin kaɗaita Allah shi kaɗai wurin bauta, inda suka nuna muhimmancin a riƙa taimakekeniya tsakanin al'umma ba tare da la'akari da tsadar rayuwa ba. Wakilan tashar Unity TV da rediyo sun rawaito cewa masu wa'azi da limaman sun shawarci al'ummar musulmi su ci gaba da ayyukan alkhairi da suka gabatar a cikin watan Ramadana, suna masu jan hankalinsu da su guji yin aikin banza ta hanyar yin wani aiki da zai rushe ladan da suka samu a cikin watan Ramadana da ta ƙare. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci 'yan Najeriya su mara wa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya. Ganduje ya yi nuni da cewa shugaban ƙasan yana yin duk mai yiwuwa domin tsamo 'yan ƙasar daga halin wahala da suke ciki a yanzu. Mr. Ganduje ya har wa yau ya buƙaci al'ummar musulmai da su yi amfani da darussan da suka koya a watan azumin Ramadana wajen gudanar da rayuwarsu. Shugaban jam'iyyar na APC, wanda tsohon gwamnan jihar Kano ne, ya bayyana hakan ne a cikin saƙon barka da sallah da sakataren watsa labaransa, wato Edwin Olofu, ya fitar a birnin tarayya Abuja, a yayin da ya aminta da cewa sauyi na zuwa da ɗumbin ƙalubale. Tsohon gwamnan na jihar Kano ya buƙaci 'yan Najeriya su ƙara haƙuri da Tinubu domin kai ƙasar nan zuwa kan tudun mun tsira. Mr. Ganduje har wayo ya kuma yi kira kan cewa darussan da aka koya a cikin kwanaki 30 na azumi bai kamata a yi watsi da su ba, inda ya kuma buƙaci al'ummar musulmai da su ci gaba da yi wa shugaban ƙasan addu'o'i. Ƙungiyar Dattawan Najeriya ta bayyana nadama kan zaɓen shugaban ƙasa mai ci, wato Bola Ahmed Tinubu. Bayanan ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar na nuna cewa ba su baiwa ɗan yankinsu, wato Atiku Abubakar, goyon baya ba a zaɓen da ya gudana a shekarar 2023, wanda a ganin su dai yin hakan neman haɗe kan Najeriya ne wuri guda, amma dai da alama kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Dattawan arewan sun fara zargin Tinubu da har yanzu bai cika shekara guda a kan karagar mulki ba, amma ya fara nuna musu cewa kowa na da gidansu. Kakakin ƙungiyar ta Dattawan Arewa, wato Abdulaziz Suleiman, a wata tattaunawa da manema labarai ya bayyana cewa nan gaba za su duba ɗan takarar da zai kwatanta mulki ba tare da ɓangaranci ba. Da aka tambaye shi Abdulaziz kan yadda suke kallon zagayen shan ruwan azumi da Peter Obi ya riƙa yi a watan Ramadana da ta gabata, Abdulaziz har wa yau ya ce yankin zai ba da fifiko ga wanda ake ganin ya fi kowa ra'ayin Najeriya ƙasa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, wanda bai da yawan cece kuce kuma wanda ya fi dacewa da muradan ɗaukacin yankunan ƙasar nan. Guguwar ruwan sama ta yi barna a unguwar Iyara, hedkwatar ƙaramar hukumar Ijumu ta jihar Kogi. Guguwar ta kwashe rufin gidaje sama da guda 100 yayin da sama da mutane 3,000 suka rasa gidajensu. Guguwar ruwan saman dai ta auku ne a daren Litinin ɗin da ta gabata, kuma yanzu haka mazauna yankin suna cikin zaman zulumi a sakamakon rasa muhallan nasu dai. Wasu daga cikinsu sun nemi mafaka a gidajen 'yan uwa, makwabta da abokan arziki. Da yake jawabi jim kaɗan bayan ziyartar wurin da ibtila'in ya faru, basaraken yankin Oba Jacob Meduteni ya bayyana haɗarin a matsayin babban abin baƙin ciki, inda ya ƙara da cewa jarabawa ce babba, musamman a daidai lokacin da jama'a ke cikin halin kunci da matsin tattalin arziki. A nasa ɓangaren kuwa, shugaban ƙungiyar cigaban Iyara ta ƙasa, Alhaji Aliyu Badaki, ya ce ibtila'in ya shafi sama da mutane 1,000 waɗanda galibinsu mata ne da ƙananan yara. Alhaji Badaki ya bayyana barnar da guguwar ta yi a matsayin babba, kuma ya ce bala'i ne da ta wuce waɗanda abin ya shafa su su ɗauka su kaɗai, musamman idan aka lura da yanayin tattalin arzikin da ƙasar nan ke ciki. Gwamnatin jihar Katsina ta saki fursunoni 222 da ba za su iya biyan tarar da kotuna daban-daban suka yanke musu ba gabanin bikin sallah. Gwamnatin jihar, wato gwamnan jihar Malam Dikko Umaru Radda, ya ce manufar ita ce rage nauyin fursunoni a faɗin gidajen gyara hali na jihar a cikin watan Ramadan da kuma bukukuwan sallah. Babban lauyan jihar kuma kwamishiniyar shari'a Fadila Muhammad Dikko ce ta bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar. Ta ce mutane 222 da suka ci gajiyar tallafin an zaɓo su ne bayan an tantance su biyo bayan shawarwarin da gwamnatin jihar ta ba su na shiga tsakani. Sannan ta ce ana sa ran aikin alherin da gwamnan ya yi zai rage cunkoso a waɗannan wurare tare da baiwa fursunonin da aka sako damar cin moriyar bikin sallah tare da 'yan uwansu. Wato da take yabawa gwamna Radda kan wannan shiri, babbar mai shigar da ƙara ta jihar Katsina ta bayyana cewa an zaɓo waɗanda suka ci gajiyar shirin ne daga cikin fursunonin da ake tsare da su bisa ƙananan laifukan kasuwanci da kuma waɗanda ba na babba, wato ba manyan laifuffuka ba. Wata babbar kotu a jihar Kano ta sanya ranar 17 ga watan nan na Afrilu da muke ciki a matsayin ranar da za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje da uwar gidansa da kuma wasu mutane shida domin tuhumar su da laifin cin hanci da rashawa. An rawaito cewa za a gabatar da tuhume-tuhume guda takwas ne a kan tsohon gwamnan da suka hada da cin hanci da na dalar Amurka 413,000 da karkata naira biliyan 1 da miliyan 380 kuɗin talakawa. Takardar karar ta ƙunshi sunayen Abdullahi Umar Ganduje da Hafsat Umar da Abubakar Bawuro da Umar Abdullahi Umar da Jibrila Muhammad da kamfanin Lamash da kuma Masakar Safari. Gwamnatin ta jihar Kano da ta gabatar da karar ta ce ta shirya shaidu guda 15 da za ta gabatar a kotun yayin gudanar da wannan shari'ar, inda alkali Usman na Abba na babbar kotun jihar ta huɗu ya sanya ranar 17 ga wata a matsayin ranar fara sauraron karar. Babban lauyan gwamnatin jihar ta Kano, wato Haruna Isa Dederi, ya tabbatar da shigar da karar kuma kotu za ta zauna a kai, amma ba shi da tabbacin ko ana iya gabatar da takardun tuhumar ga waɗanda ake zargi. Dederi ya kara da cewa abin da tsohon gwamnan bai sani ba shine babu yadda za a yi ya tserewa shari'a, kuma matakin zai zama darasi ga masu riƙe da Madafun gwamnati. To sai kuma labarin ƙetare, a inda masu ceto a arewacin ƙasar Italiya ke ci gaba da neman mutane da dama waɗanda suka ɓace sakamakon fashewar da aka samu a wata tashar samar da wutar lantarki da ke kusa da birnin Bologna. Akalla mutane uku ne suka rasu, yayin da aka garzaya da wasu da dama waɗanda suka jikkata asibiti mafi kusa. Har yanzu dai ba a gano musabbabin faruwar lamarin ba, sai dai hakan ba ka iya rura wutar damuwar da ƙungiyoyin kwadagon ƙasar ke nunawa kan tabbatar da ganin ma'aikata na aiki ba tare da haɗari ba. A wani lamari daban kuma, shugaban ƙasar Amurka wato Joe Biden ya yi kira ga ƙasar Isra'ila da ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. Shugaban na Amurka ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan wani talabijin na Spaniyanci da ke Amurka, inda ya ce ya amince cewa Prime Ministan ƙasar Isra'ila na tafka kuskure a yaƙin. Sannan ya ce yana kira ga Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako 6 zuwa 8 a zirin na Gaza, tare da bayar da damar shigar da abinci da magani ƙasar. To sai kuma fagen wasanni. A fannin hada-hadar kasuwancin 'yan kasuwa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafar Tottenham na sa ido a kan ɗan wasan gaba na Athletic Bilbao wato Nico Williams mai shekaru 21, wanda take da damar sayar da shi a kwantaraginsa a kan fam miliyan 42.8. Sai dai Williams ɗin zai ci gaba da zama tsawon wata kaka a ƙungiyar ta Athletic Bilbao kafin Barcelona ta nemi sayansa a bazarar shekara ta 2025. A gefe guda kuwa, ana samun ci gaba sosai a tattaunawar Newcastle United da ɗan wasanta na tsakiya Joelinton, kuma ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil na dab da sanya hannu a wata sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar. Haka zalika, ana sa ran ɗan bayan ƙasar Faransa wato Raphael Varane mai shekaru 30 da kuma ɗan wasan tsakiya na ƙasar Brazil wato Casemiro mai shekaru 32 su kasance gaba-gaba a jerin 'yan wasan da Manchester United za ta rage a bazara mai zuwa. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu a wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta waɗanda suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad Hassan wanda ita ce ta tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto muku nake cewa a ci gaba da shagulguwan sallah lafiya. Bisalam. Masha.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.